Ya ci kwalata, ya sami aka ga makoshi. Ya kama ni wajen makewayi mulka ɗaya ka yadda nemi hannu na nema. Har zuwa hannu na ciwo ka yadda nemi shi da ƙafa. Ya ban ƙaramin wanga hannu ya sami aka yawa nan ne ga ƙafa ta yadda min kai. Ta danne min kai, ni dai gaza shi da. Sai mutane na kama shi araba, sai sun ka ce a'a, sai na ji ƙamshin mutuwa. Sai na ji
Wacce hakan nan?
Su abokai ne, sai sun ka ce sai na ji ƙamshin mutuwa ko ina saki na. Ni ta kuka dai, mulka ta ɗaya ka ya sami aka ya danne min makoshi ga ƙafa. Ya danne min kai, ya kama ni mari ɗaya kai.
Yana ce min abin ga kwarto ɗan biyan mata, wala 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 mu accin mata. Ana kiran wani bari, ban son abin nan, ban son abin nan, bai bari. Ko yanzu ko yau ya kama ce min haka nan, ya kama ce min ce ka bacce min kwarto ɗan biyan mata, wallahi wallahi.
Lokacin
Wallahi gumi, wallahi gumi mana na an ce ga Allah ku accin mata, ana kiran ban son haka nan. Ka je gari ba dai wari na hake ba, ban son abin da zai samu matsala da kai, ban son haka nan. Ka sauran abokai na kiran to kai ka bacce mai haka nan tun da bai so. A shi bai ji, shi kan garari na bai ji.
Mi a cikakken sunanka?
Ibrahim Shehu.
Daga ina?
Daga Sokoto.
Shekarar ka nawa?
Shekara ta 17.
Sokoto yake zaune koko nan Gusau?
A'a, garin Gandi ne, ƙaramar hukumar Raba.
Ina nufin nan inda yake, ina yake?
Riraro.
Nan cikin Gusau?
Awo.
Ga ka ofishin kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya mai zaman kanta reshen jihar Zamfara. Me ya kawo ka?
To shi mun to muna magana da abu ɗan uwana. Muna magana da shi sai ledoji na zanen gado, sai ya ce mini da Allah ban cici zanen ledoji ne ba, sai na ce to mu ta in diba cikin nau'in nan. Da na kai sai na kai mai da na shi ƙwara uku ya gane sai ya ce to yayi. Sai ce sai shi wannan nan ya ce min sai na ga ledoji a sai na ce to wa'in ga ledodin wana tun da ka ce ba gana ka ba. Sai ya ce mini a'a, ledodin ubana na. Sai na ce a'a, ba ubana ba. Sai ya ce wallahi yana cin ubana. Dan da ma so yake in tashi ta zuwa gida tun da na ce.
Shiwa?
Shi Yusuf. Ya ce mishi dama na ce, dama ya ce min.
A taƙaice dai ka kawo ƙarar Yusuf ne nan?
Eh, a taƙaice ba. Ya ce min dama ya ce tun da in zanna Sokoto sai ya ci ubana.
Dama mene?
Ya ce dama in zanna Sokoto sai ya ci ubana. Ya ce ban gane ka ci ubana ba, ni ka san ubana bai ciwa gare ka. Aya ka ce to ƙarya ta, aya ka ci kwalata. Ya sami aka ga makoshi. Ya kama ni wajen makewayi mulka ɗaya ka yadda nemi hannu na nema. Har zuwa hannu na ciwo ka yadda nemi shi da ƙafa. Ya ban ƙaramin wanga hannu ya sami aka yawa nan ne ga ƙafa ta yadda min kai. Ta danne min kai. Ni dai gaza shi da. Sai mutane na kama shi araba, sai sun ka ce a'a, sai na ji ƙamshin mutuwa. Sai na ji
Wacce hakan nan?
Su abokai ne, sai sun ka ce sai na ji ƙamshin mutuwa ko ina saki na. Ni ta kuka dai, mulka ta ɗaya ka ya sami aka ya danne min makoshi ga ƙafa. Ya danne min kai, ya kama ni mari ɗaya kai. Mari ɗaya kai. Ba wanda ya shigo, ya danne min hannuwa, ya mirƙe min hannuwa, ya ce dama ya ce wallahi sai ya ci ubana. Ko yana da wata magana ko ya ban kwalba ina hashe mai kai. Ya ce wallahi sai ya ci ubana.
To kai akwai wani abu tsakanin ku tun ba yanzu ba?
In yi wala ba abin da tsakanin mu. Bacin muna wasa da da shi, komai yi wala ba abin da tsakanin mu.
Kamar wace irin wasa kuka yi da shi?
Ni wasa komai bai bacin in ya to nan ne ga in muna wasa da shi ya ce min ya an kai, sai in ce ya zaman gumi. In na ce mishi ya zaman gumi, sai ya ce da Allah bai mai haka, sai in ce to yayi babu komai. Muna wasa da shi, wani bi in bai son wasa ya ce yana cin ubana, wani bi kuma ya kama jana shi ma yana wasa da shi.
A taƙaice dai abokin wasan ka ne. A lokacin da abin ya faru, kai tsaye ka yi wannan ofishi.
Eh.
A to yanzu me yake buƙata?
Yanzu ni son ɗaya naka yi ba mai haƙƙi na gare shi, ko in ban buƙata.
Allah ya sa mu dace. Cikakken sunanka?
Farin dai suna na Yusuf Lawali.
Daga ina?
Daga ƙaramar hukumar mulkin Raba.
Daga ina?
Daga ƙaramar hukumar mulkin Raba.
A wace jiha ce?
Sokoto.
A nan wani gari yake?
Gusau.
Wace shiya?
Rimi Road.
A ga ka a nan ofishin kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya mai zaman kanta, a inda wannan yaron ka san shi?
A wani san shi.
Ya kuke da shi?
Bari mu guda da shi kuma business ɗin mu guda.
A gashi yanzu ya kawo ka a wannan ofishi na kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya mai zaman kanta reshen jihar Zamfara, wato Human Right. A ga kuma claiming da ya akan ka cewa ka kama shi, ka bubbuge shi, ka shaƙe mai waya, ka danne mai hannu, sannan kuma da zage-zage da sauransu, wanda har ka tashi kashe shi, yunƙurin kisa. A me za ka ce a kai? Me a gaskiyar lamarin?
Ni ban tashi kashe shi ba.
Na'am.
Ni kuma ba duk abin da ya faɗi daga cikin magana ta uku a ƙasa ta biyu, wallahi biyu ƙarya ta.
Da gaskiya.
Wallahi tallahi duk
Mi a gaskiya, mi abba gaskiya ba?
Na ɗaya da ya ce ba abin da ya haɗa mana shi tun can farko. Har shaidu ina da. Na ɗaya yana ce min ɓarawo. Na biyu yana ce min abin ga kwarto ɗan biyan mata. Wala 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 mu accin mata. Ana kiran wani bari, ban son abin nan. Ban son abin nan. Bai bari. Ko yanzu ko yau ya kama ce min haka nan. Ya kama ce min ce ka bacce min kwarto ɗan biyan mata. Wallahi wallahi.
Lokacin
Wallahi gumi, wallahi gumi mana na. An ce ga Allah ku accin mata ana kiran ban son haka nan. Ka je gari ba dai wari na hake ba. Ban son abin da zai samu matsala da kai. Ban son haka nan. Ka sauran abokai na kiran to kai ka bacce mai haka nan tun da bai so. A shi bai ji, shi kan garari na bai ji. Ban ga wanda ka son wallahi mai wayan ga sunaye ba, na nutse girma Allah. Dan
Ya ma suna kace?
Yusuf Lawali.
Malam Yusuf, to lokacin babu wani babba a cikin ku?
Wala ba mu da babba a ciki. Dan duk wanda ya mai magana wallahi
Yanzu unguwar da kuke ciki ba mai anguwa?
A'a, wallahi mu dai ba mu san mai anguwa ba.
Amma dai ka san duk anguwa akwai mai anguwa.
Akwai mai anguwa amma
Ka taɓa kai koke cewa a nuna wa mai anguwa domin ka sanar da shi halin da kake ciki?
A'a, to wallahi ni dai ban taɓa kai.
Ka taɓa yunkurin a zuwa wurin hukuma domin abin da yake ma kana ganin cewa abu ne mara kyau domin a muku iyaka da shi?
A to wallahi ni shi dai abban yawan nan ba.
Amma kuma duk ka san akwai su.
Wallahi. Eh?
Ka san akwai su amma. Ka san akwai hukumomi.
Awo.
To
Na san akwai gidan sanda amma ban san akwai
Me yasa ka mai wannan abin da ka mai yanzu?
Akan sabida yana faɗa mai abin da ban so kuma babu yadda zan iya mai wanga nan ne dole in ba haka nan ne ba. Bai bari ce mai haka nan, bai bari in faɗa mai wannan munanan kalmomi waɗanda ɗan adam bai so a rayuwa yana ana ce mai haka nan. Ya faɗi in na taɓa yin mummunan kalma ya a rayuwa.
Yanzu Yanzu Malam Yusuf, ka faɗi ɗaya daga cikin abin da wanda ka ce ka ƙaryata daga cikin abubuwan da ya faɗi, kuma ka ce biyu an na gaskiya, guda a daidai.
a matsayin muna tare.
Na biyun wanne ne kuma wanda ba gaskiya cikin kalaman shi?
Na biyu, abokai da yawa ƙarya, abokan mu ya musu ƙarya. Ya ce sai sun ji ƙanshin wuta sannan su zo su buɗe. A tai a kiro su, in su sun ce haka nan, a tai a kiro su ga su can.
Ba su ce ba.
Ya musu ƙarya.
Na'am, wannan yanzu
Tun nan daga alamun za ka gane wanga yaron bai da gaskiya, bai son gaskiya.
Yanzu
Abokanmu ba su ce wallahi sai sun ji ƙanshin wuta za a buɗe ba.
Amma gaban su aka yi.
A gaban su an kai.
Mu ji aje layin mi a gaskiya wanda a gaskiya cikin kalaman shi.
Wanda a gaskiya. Wanda a gaskiya, zan haɗa gaskiya. Na ɗaya dai ni, sannan kuma ledar da ya ce wai ya yada na abin ga. Ya to ledodi na, ni duk wurin nan kowa ya sani, ni ledodi na kowa ya sani, ni wuri guda na ka aje kayaki na. Ni akan ban son matsala da san gurin mu samu matsala da kowa. Wuri na kayayyaki na daban naka aje su. Kowa ya san inda kana shi kayayyaki su. Ya san kayayyaki na, ya to ce an ga ledodin wana. Ya ce ledodin uwarka na. Ya ce uwarka kai ma. Ya ce ni za ka ɓaci? Ya ce awo. Ka ɗan shegiya. Ya ce ni za ka ce maka? Ya ce kan bala shi kai. Kan ni za ka ce ma abin ga tunda na ce ma ledodin uwarka na. Ya rama na rama ya ƙi bari. Za mu hituwa. Tuwahi na na sarkahe. Ya san nawa na aka kayan jaki mai abina. Tuwahin tallar, tuwahin da naka sa in ta wurin talla. Ya san nawa na aka kayan jaki mai abina. Duk biɗan mina, duk biɗan jidali na. Ni ce mai san min da abina. Ya ce wallahi mai san min da abina. Don ubana bai wallahi mai san min da abina. To da bakin nan na ni kun ce baka mai san min da abina. Ni ci mai kwala, ni ci na ni ce girman Allah sai ka mai san min da tuwahi na saman ya giya. Wallahi wallahi sai ka mai da su. Ya mai san min da tuwahi na saman ya giya. Zai hituwa ya kaɗe yana taɓaci na, yana taɓaci na, kowa ya baro mu cikin ɗaki zai hituwa. Shi alamun ƙari gare yana kiran wani, wani wallahi na nace Allah wani, na nace Allah wani ina ba ka kashin ƙwarai wallahi yana kiran.
Kaka cewa?
In ni nika ce mai. Shi yana ɓaci na.
Kai kuma kana ce me za ka
Ina kiran mai ina bashi kashi. Ya bari. Yana kiran mina na to ko yana kiran min ni na ce Allah ba wallahi wallahi ko uba na bai iya bashi kashi. Yace na kan malai bai ya ce ni ce to yayi. Ni ce ko uba na bai iya bashi kashi ko ni ci mai kwala ina ci mai kwala ko yi mai mai aka iya fara bugu na ni ce ni za ka fara bugu. Ni ban ma bugai babu inda ni bugai. Iyaka dai na shi iyaka na ci mai kwala ɗaya na kai shi ƙasa ni ci mai kwala ba abin da ni bugai.
Da ka shaƙe shi sai ka danne shi haka misali.
Wani.
Ka ci mai kwala ko?
Awi.
Sai ka kare shi.
Ni ci mai kwala. In da ni ci mai kwala ban sa hannu ni kan bugu ne ba ni ci mai kwala. Dan gurin ma ban son dan gurin wanganan ba ma wari na ba. Ina dai son dai ban dai son dai in dai gwada mai kawai dai kawai ni.
Amma ba ka tunanin lokacin Ba ka tunanin lokacin da ka ci mai kwala yana iya mutuwa?
ina iya mai wani abu na, amma dai ƙyale shi na nake. Wani. To ai kwala da ni ci mai ko shi ya ci min kwala ai. Ai da ni shi ko ya ci min wani kwala.
Jesi garan, jesi garan. Ga ta nan wadda ka gana wanke ga ta nan ciki. Jesi gare, jesi garan. Ya ci min
Da ka ci mi kwala amma wa ƙasa.
Shi ya ƙasa.
Na gane. A ran kaɗai gabatar da cikakken suna.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara suka yi sani da ɗan Sulan Mastajan yau, kuma shugaban ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam, ƙungiya ta ƙasa reshen jihar Zamfara, ƙungiya mai zaman kanta a jihar Zamfara.
A mai girma ciyama, ga wannan yaro wanda muka gani a wurin 'yan sanda, ko in ce wanda 'yan sanda suka bamu domin binciken matsalar, kasancewar suna zaune waje ɗaya tare da ɗan uwan shi, inda wani abu da ya haɗa su har ya kai ga ya sa cikin ɗaki ya rufe ya ba shi kashi tare da shaƙe mai waya, kamar dai ya yi kakarin kamar zai mutu, kamar yadda ya mana bayani. A gashi yanzu kai tsaye ya zo mun interview da shi, kuma ka ji da bayanin shi, shi ma wanda ake tuhuma da al'amarin shi ma gashi ya yi bayani. A ya za ku ga al'amarin domin sulhun taso in ta tabbata ko kuma nema wa mai haƙƙi haƙƙin shi?
To, na farko dai kira na kai ga matasan jihar Zamfara da ma na ƙasa baki ɗai, don wannan abu ishara ce. Duniya shaida ce a ƙasar Kano ga social media, mutane sun ga inda wasu mutum biyu ka faɗa majiya ƙarfi, wani ya ci kwala wani ɗai yana saki ne ya mutu, kuma dole a riƙe shi akan ya kashe shi, kuma 'yan sanda sun caci kuma sun riƙe shi akan zargin shi da kisa. So wasa ko tuntuɓe mutum na iya ya mutu, amma kaga tuntuɓe za a ce shi a sanadi, daga ya tuntuɓe ya mutu sai an ce tuntuɓe a sanadi. To waɗannan wasanni suna iya zama fitina kan mutum. To su guji ɗaukan mataki da kansu ko ɗaukar doka da hannu. Ai kaga shi ƙaramin yaro ya yi hankali tun da ya san duk da karamci ne, kaga wanda ya mai ya shi girma, amma ya san bari in ruga in wurin hukuma. Ya zo wurin 'yan sanda a nan Central Police Station inda aka haɗo kurshi ko nan office, kaga ya yi daidai. So insha Allahu za mu ɗauki matakin da ya dace gwargwado don jan hankali da kuma horarwa saboda kada ya sake aikata haka. Kuma wannan bidiyon namu ina so ya zama gargaɗi, don duka abin da muka yi yana zama gargaɗi ne ga mutane na in kunne ya jiki ya tsira, ko baka taɓa aikata kaza ba sai ga wanda ya aikata kaza ga abin da ya faru gare shi, don kada mutane su faɗa cikin fitina. Wanda yake ya kamata a ce mutane wasu samu lokaci time to time suna zuwa nan muna ba su wata samina, duk da za mu shirya anguwa anguwa haka don wayar da kawunan mutane da kuma sanarwa gidajen rediyo da kuma irin wanga da muka yi din, mutane suna gani yana kamar irin shirin fim da haka ana yi, ba wai ana yin shi don a yi kallo a yi dariya ba ko don nishaɗi kawai. A shi kenan in ka kalli shirye-shiryen fim kwaikwayo ne na ganar da mutane wasu abubuwa na zamani da kuma wanda ka iya faruwa a cikin ƙasashe da kuma Najeriya. So bisa ga wannan, dukkan masu neman wannan ofis namu suna tuntuɓar mu ta nambar mu 081 32 49 4755 ko kuma ofishinmu da ke Kambar Plaza kusa da Gamman House a gaban Jari Bola. Muna godiya bisa ga ɗimbin gudunmuwar da mutanen ƙasashe daban-daban suke ba wannan ofis a jihar Zamfara. Assalamu alaikum.